ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا إنقوى، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan mu da sake saduwa a wannan majalisi da muke kaddamar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau muna 8 ko?
Tara.
9 ga watan Ramadan. Hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam na 1444, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, miladiya yana 2023. A wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas da ke Sabon Ƙaura bayan ATBU a nan garin Bauchi. A za mu tashi inda Ubangiji ta'ala ke cewa wa in kana ta'ifatun minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Allah ya ce yana ba mu labari dangane da irin hudubobin da Shu'aibu, annabin Allah Shu'aibu, yake yi wa al'ummansa. Ya ce wa in kana ta'ifatun minkum amanu, duk da cewa wasu runduna daga cikinku, wasu tawaga daga cikinku, amanu billazi ursiltu bihi, sun yi imani da abin da an ka aiko ni da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wasu kuma daga cikinku ba su yi imani ba. Abin da dai kawai ni zan ce muku shine fasbiru, ku yi haƙuri, hatta ya kuma Allahu bainana, har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala zai hukunci a tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafificin masu hukunci. Irin wayannan su ne hudubobi da Annabi Shu'aib alaihi salam yake amfani da su wajen kiran al'ummansa ya zuwa ga tauhidi, kiran al'ummansa ya zuwa ga barin barna, domin al'ummansa sun tattaro tsakanin shirka da barna da ƙeta da fashi da ƙwace da cin zarafi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda al'umman Shu'aibu alaihi salam Allah ta'ala ya jarabe su da shi, ko kuma suka azawa kansu suke yi. Shi yasa mala ya ce haza janibin min hiwar Shu'aib li qaumi, wani ɓangare ne na tattaunawar da Shu'aibu alaihi salam yake wa mutanensa ba da an da'ahum ila tauhid, bayan tun farko ya kiraye su zuwa ga tauhidi, da su kaɗai da Allah, su bautata wa Allah shi shi kaɗai, kada su bautata ma wani wanda ba Allah ba, wa adamil ifsadi fil ard, su daina kuma barna da suke yi a doron ƙasa, domin ta'adansu shine fashi, ta'adansu shine tawaye mudu, ta'adansu shine ƙwace kayan mutane. Allah ta'ala ya ajiye su a daura da kogi, suna zaune a gari ko a ƙasan da yake da albarkatun gona, albarkatun noma mai tarin yawa. Mutane suna ziyartar su da yawa, sai zamana suna tara mutane akan hanya, suna kwashe dukiyoyinsu, sun zo batun awo su naƙashe wa mutane mudu, ba sa awo yadda ya kamata, ba sa aunarwa yadda ya kamata. Sannan Shu'aibu alaihi salam ya tuna musu ni'imomin da Allah ta'ala ya musu, ya yi musu nasiha da su ji tsoron Allah, ya yi musu nasiha su dinga yin adalci, ya yi musu nasiha kuma su dinga yin haƙuri. Shi da kansa ya ce ya san cewa wasu daga cikinsu sun yi imani, wasu daga cikinsu kuma ba su yi imani ba. Ya kamata a gyara lasu.
Ya kasa ne volume.
In ba ka ba zai ba da aiki. Wasu daga cikinsu sun yi imani, wasu daga cikinsu ba su yi imani ba. Sakamakon haka dole ne a yi haƙuri da juna. Kaga wannan nasiha ne wanda annabi yake yi wa, wato ma'ana mabiya. Annabin Allah Shu'aibu alaihi salam yake wa al'ummar da Allah ta'ala ya aiko shi a cikinsu. Ya san wannan duka, sai yake cewa ya ku al'ummata, na riga na san cewa wasu ku sun yi imani, wasu kuma ba su yi imani ba. To wannan zamantakewa tsakanin kafirai da waɗanda yake wato ma'ana muminai baya haɗuwa, baya yiwuwa a zauna lafiya sai an gina shi a sasi na haƙuri. Kuma kamar yadda malamai suke faɗi, al'umman Shu'aibu, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari, su ne suka ɗauki characteristics kusan 100% sufofi irin abin da yanzu yake faruwa a wannan zamani ɗin. Shine Allah ta'ala ya kaito mana irin abin da ya faru da mutanen Shu'aibu alaihi salam. Domin duk wani laifin da ake yi a can wanda Allah ta'ala ya ba da labari, yanzu za ka samu wannan laifi shi ma ana yi a zamaninmu na yanzu a cikin wannan al'umma. Ashe kenan idan ka karanta Alkur'ani kaga wancan laifin, kaga irin azabar da Allah ta'ala ya musu, za ka gane cewa mu 'yan gatan Allah ne, mun shiga inuwar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan za ka gane haɗarin da mu kanmu muke ciki na ƙin yin imani da abin da Annabi Muhammadu ya saukar da shi ko aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa Shu'aibu alaihi salam yake wannan bayani, ya ce wa kana min qaumi Shu'aib ansaru fariqain. Kenan mutanen Shu'aibu sun zamo ɓangare guda biyu, minhum man amana bihi wa minhum man kafara. Daga cikin su akwai wanda suka yi imani da shi, daga cikin su akwai wanda suka kafirce. Walizalika fa inna Shu'aiban alaihi salam qala kama yuhkihi alqur'anu ala lisani. Shu'aibu alaihi salam ya faɗi kamar yadda Alqur'ani yake gaya mana, ya ce wa in kana ta'ifatun minkum, duk da cewa akwai wasu runduna daga cikin ku, amanu billazi ursiltu bih, sun yi imani da abin da an ka aiko ni da shi, ai wa in kuntum qad ikhtalaftum alayya, duk da cewa ko kun saba a kaina, fa amana ta'ifatun wa kafara ta'ifa fasbiru ayyuhal kafara. Dan haka ne ku kafirai ku yi haƙuri hatta ya tiya hukumallahi bainana wa bainakum, har lokacin da hukuncin Allah zai zo tsakanin mu da ku. Daga cikin abin da za mu koya a wannan da'awa na Shu'aibu, ku ga yadda annabin kansa yake ba wa kafirai haƙuri. To wannan ya nuna cewa ashe idan kuna zaune a gari guda ko a guri guda ko a anguwa guda ko a ƙaramar hukuma guda ko a ƙasa guda tare da waɗanda ba musulmi ba, tare da kafirai, akwai batun haƙuri. Dole sai an yi haƙuri saboda mutane ne wanda ba su san Allah ba, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da tsarin Allah ba. Kenan dole sai a yi haƙuri. Babu batun abubuwan da zai bayu ya zuwa ga tashin hankali, babu batun abubuwan da zai bayu ya zuwa ga faɗa. Irin abubuwan da kasancewa idan ka yi zai haifar da fitina, to ba daidai ba ne ba kai ka yi wannan abu. Wanda ya tuna min batu akan kiran kafirai da sunan arna ko da sunan kafirai. Ko? Kun san wannan yana daga cikin kes ɗin da su arna da babban baki kenan suna maganan cewa a daina kiransu arna, haka ne? Yawwa, a dinga kiransu Kirista. Suna cewa ai su ma suna da addini, sunan addinin sun Kirista. Kuma wasu daga cikin musulmai suna kiransu arna ko su kira su kafirai. To me ya kamata? Abin da ya kamata shine a gane cewa wannan kafirai ko kafiri, wannan hukunci ne ba suna ba ne.
Ina ba da an gane, hukunci ne ba suna ba ne. Hukunci babu wanda ya isa ya canja shi, tunda haka Allah ta'ala ya hukunta. To amma ba shine sunan da yake Allah ta'ala ya sa musu ba. Wannan hukuncin su ne na ƙin yarda da Allah. Duk wanda bai yarda da Allah ba, sunan shi kafiri, sawa'un yana bautan rana ne, ko yana bautan gunki, ko yana bautan Yesu alaihi salam, ko Krista ne, ko ba Yahude ne, ko ba waye, ko ba waye, in dai bai yarda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sunan shi kafiri wannan.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Kun ga Ubangiji ta'ala ya kira su, ya ce: "Qul ya ayyuhal kafirun", ka ce ya ku kafirai. A wannan ya hada da kowa da kowa, da Kirista, da bana ba Yahude, da ba Nasare, da ba Majuse, da ba bautan rana, da mai bautan wata, da mai bautan taurari, da mai bautan ruwa, da duka, in dai baka yarda da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, hukuncinka shine kai kafiri ne. To amma in kuka lura, Allah ta'ala bayan ya faɗi wannan hukunci ya kira su da suna wanda aka sa musu, shine a kira su ahlal kitab, ko? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بينكم وبينهم ألا نعبد إلا الله سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
bainana wa Na'am, Ubangiji ta'ala ya kira su da sunan qul ya ahlal kitab a lokacin da zai kiraye su ya zuwa ga da'awa, ana ba su da'awa su zo su yi imani, sai Allah ya kira su ahlul kitab. Don haka ne kai ma a mu'amalarka da su, in dai kasancewa ka ce wane kafiri, ai zai ji bai ji daɗi ba, haka ne ko? Dafo ba za ka ce kafiri zo ko kafiri ko kafiri, a wannan ba haka ba ne ba. Kai ka san hukuncin su dama kafiran ne, eh, amma sunansu tunda sun kira sunansu Kirista, ka kira su Kirista. Wannan ba laifi ne ba, ka kira shi Kirista saboda sunan shi kenan, eh, madalla. Amma da za ta tambaye ka me hukuncin addinin Kiristanci, za ka ce kafirci ne. Wannan kuma hukuncin Allah ne, ba wanda ya sai ana ka faɗan mene, faɗan hukuncin Allah. Allah ta'ala ya dace da mu. A taƙaice dai, idan kana zaune tare da abokin zama, wajibi ne dukkan irin abin da zai kawo saɓani ka ƙaurace masa, na magana ne ko na aiki. Abin da zai kawo daɗin zamantakewa shine za ka aikata, matuƙar bai saba da Allah ba, bai saba da hukuncin Allah ba, bai saba da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'ani ya karanta. Sai Ubangiji ta'ala ya ce: qalal mala'ul ladzina
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
A nan wurin, a wannan aya, sai waɗanda suka kafirta daga cikin mutanen Shu'aibu alaihi salam suka mai da martani dangane da nasihar da Shu'aibu ya musu. Shu'aibu alaihi salam ya musu nasiha na su mai da mutane ‘ya'ya ba bayi ba, su daina bautan gumaka su koma bautan Allah, su daina zalunci, su daina ƙwace, su daina fashi, sannan kuma su yi haƙuri.
Har zuwa lokacin da Allah zai hukunci a tsakaninsa da su. To wayannan manya-manyan kafarawa sai suka mayar masa da martani dangane da haƙurin da ya ce su yi har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala zai yi masa hukunci. Allah ta'ala ya ce qalal mala'u, ay al akabira ko akabiral qaumi, sai manya-manyan mutane, allazina stakbaru, waɗanda suka yi girman kai, suka ƙi karɓan da'awa, suka ƙi karɓan nasihan Shu'aibu alaihi salam, min qaumihi, daga cikin mutanen Shu'aibu ɗin. Wayannan mutane sai suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la taqudunna fi millatina. Yace tabbas wallahi la nukhrijannaka. Wannan kalma ɗaya ya ƙunshi taukidi guda biyu. Taukidi na farko lamul qasmi na rantsuwa da ya ce la. Taukidi na biyu nunu taukidi thaqila, nukhrijannaka, tabbas haƙiƙa wallahi dole sai mun fitar da kai daga garinmu, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aib, wallazina amanu ma'ak, da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai, dole sai mun yi wa jarar da ku, aula ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo ku bi tafarkin mu, ku dawo ku yi imani da mu, ku dawo ku yadda da abin da muke faɗi. Allazina istakbaru ay takabbaru alal imani billahi wa atba'i rusulihi wa qad aqsamu ala ahad al-amrayn. Ma'ana sun yi rantsuwa akan yin ɗayan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, imma an nakhrujannaka aw an nakhrujaka ya Shu'aibu fi diyarina wa min baini azhurina anta wa man amana ma'ak. Ma'ana ko dai mu fitar da kai a gidaddajinmu, mu kore ka, mu ga ba ma ganinka, da kai da waɗanda suka yi imani da kai. Na ɗaya kenan. Wa imma an tatruka, ko kuma kai ka bar risalataka wa da'awataka, ko ka bar wannan da'awar taka, ko ka bar wannan kira naka, wa ta'uda anta wa man amana ma'aka ila dinina, kai da waɗanda kuka yi imani da waɗanda suka yi imani da kai su dawo addininmu, wa tuwafiquna alai, mu yi muwafaqa, mu yi tarayya duka irin addininmu, fata'dila an diyanatika, ka bar addininka, ila diyanatina, ya zuwa ga addininmu, wa nankharata fiha, ma'ana mu haɗu a cikin wannan addini din. Wa khutiba Shu'aibu ma alqaumi min babi taghlibi, li'anna Shu'aiban lam yakun fi yawmin min al-ayyami ala dinihim, innama kana ala tauhid, walakinnahum ja'alu Shu'aiban min jumlati al-qawm, faqalu imma anta wa qalu imma an ta'udu ila millatina. Da ya ce ko ka dawo zuwa ga addininmu, wannan an yi ne ala babi taghlib, amma shi Shu'aibu ko da rana ɗaya bai taɓa yin bautan gunki ba, bai taɓa yin shirka ba. Kar ku manta, Shu'aibu alaihi salam ɗan dangi ne kuma ɗan annabawa ne, ko? Annabi Ibrahim yana da ‘ya'ya guda biyu manzannai, yana da ‘ya'ya guda biyu kuma annabawa. Sannan shi Shu'aibun nan ɗan, wato bana mamansa wadda ta haife shi, ‘yar Annabi Lut ne alaihi salam. Kaga shi gefe da gefe ya gaji annabta, ya shi bai taɓa bautan gunki ba. Da suke cewa ka dawo kan addinin mu, ma'ana sun faɗi wannan ne kawai a matsayin su mutanen gari, amma ba wai addinin su su da shi ba. Qala Shu'aibu munkiran wa muta'ajjiban min qawlihim, sai Shu'aibu ya faɗi yana jin mamaki yana kuma ƙin irin abin da suke faɗa. Ala khiyar thani, awalau kunna karihina, ai awalau kunna karihina ala dinikum wa millatikum al-batila walau kunna karihin. Ma'ana shin kuna nufin ko da mun ƙi abin da kuke faɗa na ɗayan zaɓin nan guda biyu, za ku wajabta mana, ku tilasta mana? Ma'ana hal ana ko An utabi'akum ko ana utabi'akum ala dinikum wa millatikum al-batila walau kunna karihin. Kuna nufin mu mu bi ku a bisa tafarkin ku munana, ko da ko ba ma son yin haka? Wannan shine tambayar da Shu'aibu yayi musu. Kana Shu'aibu yatma'u fi imanihim, asali dai Shu'aibu yana buƙatar su yi imani, walakinahu lam yaslam min sharrihim, amma duk da haka bai kuɓuta ba daga sharrin su, haisu tawa'aduhu bi tardi, saboda sun masa alƙawari, mummunan alƙawari na za su kore shi.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Na'am, yana shi yana buƙatar imanin su, yana so musu gaskiya, amma su kuma suna ƙulla masa sharri, ko su ce za su kore shi ko su jefe shi, wato ma'ana su halakar da shi gaba ɗaya, matuƙar bai bi addinin su ba. Wannan kuma shine tsari dama da matsala da challenges da ƙalubale da dukkanin annabawa suka fuskanta a wurin mutanensu. Haka nan masu gadon annabawa dole za su fuskanci irin wannan. Idan mutum ya zo da'awa, ya sani cewa cikin da'awa akwai irin wannan barazana, za ka samu ƙiyayya, za ka samu tsana, za ka samu sharri a wurin waɗanda kake kira, kake kiran su ya zuwa ga wannan alheri ɗin. Illa iyaka idan ka jure kai haƙuri, daga cikinsu za a samu waɗanda suka yi imani da kai, waɗanda kuma za su aikata irin abin da kake kira zuwa gare shi. Ubangiji ta'ala ya ce, walaƙad iftaraina ala Allahi kadhiba.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Ubangiji ta'ala ya gaya mana abin da Shu'aibu ya faɗa musu. Ya ce idan muka dawo muka bi tafarkin ku, to qad iftaraina ala Allahi kaziban. To ya zama kenan mun ƙirƙiri ƙarya mun danganta ma Allah. Ya zama ashe abin da muka faɗa ɗin nan ƙarya ne kenan. Ƙarya ne muka yi wa Allah muka ce ya turo mu. Ƙarya ne muka yi wa Allah muka ce ya ce ku bar bautan gumaka. Ƙarya ne muka yi wa Allah ya ce ku bar naqsu alkailu wal mizan. Ƙarya ne muka yi wa Allah da muka ce ya hana ku kwatan dukiyoyin mutane. Ƙarya ne muka yi wa Allah da muka ce ya hana ku fashi. In dai har za mu dawo mu bi addini. In udna fi millatikum, in har muka dawo muka bi tafarkin ku, ba'da an ko ba'da iznajjana Allah minha, bayan Allah ta'ala ya tsiratar da mu daga wannan tafarki naku, wa ma yakunu lana an na'uda fiha, baya dacewa a gare mu, ba zai taɓa yiwuwa ba an na'uda fiha, mu koma mu bi tafarkin ku, illa an yasha Allahu rabbuna, sai in Allah ta'ala ya so Ubangijinmu. Illa an yasha Allahu rabbuna, wa hadha raddun ila al-mashi'a, wallahu ta'ala la yasha ko la yasha shirka. Wannan raddi ne ya zuwa ga mashi'a, ma'ana ya mayar da komi zuwa ga yardan Allah, amma ba wai ana nufin Allah ta'ala yana yarda yana ganin daman ai shirka ba. A inna Allah la ya'muru bil fahsha. Walakinna naqulu illa an yakuna Allah qad alima shay'an la na'lamuhu, sai dai idan Allah ya san wani abin da ba mu sani ba, amma a hakan kan da muka sani ba zai taɓa yiwuwa mu koma mai shirka ba, ba zai taɓa yiwuwa mu koma mu bi addinin ku ba. Shine ma'anan illa an yasha Allah.
Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Ubangijinmu iliminsa ya yalwaci komi da kowa. Alallahi tawakkalna, ga Allah muka dogara. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Ya Ubangijinmu, iftah bainana wa bain qaumina bil haqq, kai budi tsakaninmu da jama'armu, kai budi tsakaninmu da mutanenmu. Ai hukum bainana, kai hukunci a tsakaninmu, wa baina qaumina, da mutanen nan namu kafirai, bil haqqi, da gaskiya. Anta khairul fatihina, ai anta khairul hakimina. Kai ne mafificin mai hukunci, kai ne mafificin mai buɗi. Wal fathu ko wa fataha Allah ta'ala ala ibadihi naw'ain. Buɗin da Allah ta'ala zai wa bayi buɗi ne kala biyu. Akwai fathul ilmi, buɗi na ilimi, kai ya tabayyana al-haqqu min al-batili wal huda min ad-dalal. Da yake rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq. Ya Allah, kai buɗi tsakaninmu da jama'anmu da gaskiya. Buɗi muka ce kala biyu ne. Akwai fathul ilmi, buɗi na ilimi. Me ya ne ma'anar buɗi na ilimi? Ai kai ya tabayyana al-haqq min al-batil, gaskiya ya bayyana daga bata, wal huda min ad-dalal, shiriya ya bayyana daga dalal, bata. Ai maka buɗi ka gane, kaga wannan buɗi ne. Buɗi na biyu, wa fathul jaza wa iqa'ul uqubati biz-zalimi wa najatu salihi. Kai buɗi ta ɓangaren kai hukunci, ta ɓangaren aiko da sakamako. Aiko da sakamako zai sa ayi uquba wa azzalimi wanda ya zalunci, sannan a tsiratar da salihi wanda ya bi Allah ya bi manzansa. Wa qad sa'alu Allah an yaftaha bainahum wa bain qaumihim bil haqqi wal adl. Su sun roki Allah yayi buɗe a tsakaninsu da mutanensu bil haqqi, da gaskiya, wal adli, da adalci. Wa huwa subhanahu, Allah kuma ya alamu ma yuslihu shu'unal ibad, shine ya san irin abin da zai inganta sha'anin bayi. Wa alaihi wahdahu i'timaduna fi hidayatina, gare shi ne muka dogara wajen shiriyar mu, wa nasratina, da taimakon mu. Rabbana hakum, ya Allah kai hukunci, wafsal bainana wa bain qaumina bil haqq, kai raba tsakaninmu da jama'ar mu bil haqqi, da gaskiya, tsakaninmu da kafirai kenan, kai mana hukunci na gaskiya. Idan abin da yafi dacewa shine a fahimtar da kowa ya gane, ya Allah muna roƙo. Idan abin da yafi dacewa shine a ware, in ma azaban da suke magana ya zo ne ya zo din, to ya Allah in wannan shine yafi dacewa ka aiko da shi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce:
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Na qala sadatul kubara al mukazzibuna li Shu'aiba, manya manyan kafirai waɗanda suka ƙaryata Shu'aibu sai sun ka faɗi wa al'umma. Arrafiduna li da'awati tauhid, waɗanda suka ƙi da'awa na tauhidi, im'anan fi itqi wa tamarrudi wa muhazzirina qaumahum min ittiba'i Shu'aib, suna masu wato ma'ana nuna tsananin girman kai, suna jan kunnen mutane da cewa kada su yadda su bi Shu'aibu alaihi salam, bi anna zalika sayu'addi bihim ila al-halak, suna cewa bin Shu'aibu zai ja musu su fada cikin halaka. Shi yasa Allah ya ce wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, mala'u waɗanda suka kafirce a cikin mutanensa suka ce la in ittaba'tum Shu'aiba, idan kuka yadda kuka bi Shu'aibu, innakum idan la khasirun, lalle ku in kuka yadda kuka bi Shu'aibu za ku kasance cikin masu asara. Wal khasaratu kullul khasarati fima alaihi qaumu Madyana min ad-dalal wal idlal. Asara kuwa hakikanin asara shine abin da mutanen Madiyan suke kai na bata da kuma batarwa. Walakin nahum akasul aya, amma sai suka canja aya, wa ja'al khasarata fi ittiba'i rushd wal huda, suka mai da asara yana cikin bin shiriya, wal huda, da bin shiriya. Haka su suka ɗauka, amma ba haka Allah ya hukunta ba. Wannan shine ƙarshen tattaunawa tsakanin Shu'aibu da jama'ansa. Abin da ya biyo baya shine halaka mutanen Aika.
Tunda sun riga sun yi, sun toshe hanya, suna kira zuwa ga shi Shu'aibu ma a kore shi ko a halakar da shi. Sai Allah ta'ala ya halakar da su. Wa fi surati shu'ara talaba alqawm min Shu'aibu qa'ilina la. Shi yasa cikin suratu shu'ara Allah ya gaya mana cewa wa'annan mutane sun nema daga wurin Shu'aibu, suna ce masa:
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنتم صادقين.
Na'am, ya ce fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. Ai in kana hadha al-azab alladhi tatawa'adna wa tuhaddiduna bihi haqqun wa sidqun fa asqithu alaina. Ai in wannan azaban da kake mana barazanansa in gaskiya ne da kake cewa in ba mu yi imani ba azaba zai zo, azaba zai zo, to ka mana azaba. Nahnu fi intizari, mu muna sauraron ka, wa fi intizarihi, muna sauraron azaba. Yaquluna zalika istihza'an, suna faɗin wannan suna masu izgili, wa istibi'adan wa sukuriyatan min Shu'aib, suna yin cin fuska da izgili wa Shu'aib alaihi salam. Fa kana min Allah azza wa jalla an habasa anhum riha sab'ata ayyam. Da Allah ta'ala ya tashi musu azaba, jama'a kun sa abin da aka yi musu? Habasa anhumur riha sab'ata ayyam, sai ya kame musu iska, iska wannan da ake shaka, eh? Sab'ata ayyam, sanda aka yi kwana 7 ba iska. Da a rayu? Kaga babu rayuwa. Kuma an ka tashi fada da wa za ka yi fada? Akwai za ka zara takobi ka je wani wuri fada ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
فكذبوه فأخذناهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Wannan shine babban riko da Ubangiji ta'ala ya musu. Ai bi haisu la yastati'una an yaltaqitu anfasahum, ba za su iya yin numfashi ba. Wa arsala alaihim harran shadidan, sannan bayan haka ya sake turo musu da wani zafi mai tsanani, ka annahu babun min abwabi jahannam, kaman ƙofa ne daga cikin kofan jahannama. Fasaru la yumakkinuhum an yashrabu ma'an, babu iska ga tsananin zafi, ba za su iya shan ruwa ba, don ruwan ma yayi zafi, kuma gashi ba a ɗauke ran ba. Wannan azaba ta yi ko? Azaba ya yi azaba. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ya tsare mu. Wala yarau lahu zam'an wala yarwi lahum zam'an. Ruwan yayi zafi ba za su iya sha ba, ko ya daure sun daure sun sha kuma ba zai ɗauke musu kishi ba. Wala yazilluhum zillan ko zillun, ma'ana inuwa kuma babu, ballantana inuwa ya musu inuwa, ko da ya shiga ƙarƙashin inuwa, inuwan ma zafi yake yi. Hatta harabu min masakinihim ila khala, suka gudu suka bar garuruwansu suka koma bayan gari. Fara'au sabahatan kabiratan fatajamma'u tahta hadhihi sibaha, sai suka ga girgije babba, sai suka zo suka tattaru a gindin girgijen, kamar yadda dabbobi da tsakar rana irin 12 ko ƙarfe 1 idan suka ga ɗan inuwa ko a jikin itace, ai suna taruwa a dunkule a jikin itace. Da suka zo suka taru a gindin wannan inuwa ɗin, wannan girgije ɗin, hadari, kai ta'awihim min al-harr shadid, saboda ta ba su inuwa daga tsananin zafin rana. Fa arsalallahu subhanahu Jibrila fasaha bihim sayhatan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu Jibril alaihi salam, sai wani irin ƙara ƙara guda ɗaya. Wa kana hadha tajammu'u tahta sahaba huwa sababu fil qada'i alaihim, sai zamana wannan taruwa da suka yi a gindin wannan inuwa ɗin shine babban sanadin halakansu gaba ɗaya lokaci guda. Haisu rajafatil ardu tahta aqdamihim, Saboda da Jibril yayi wannan tsawon, sai ƙasa ma ta girgiza a ƙarƙashin kafansu. Wa zalzalat, ta girgiza, wa saha bihim Jibrilu min a'la, kuma daga ta sama Jibrilu yana musu kururuwa. Fa asbahu fi diyarihim ko fi darihim jathimin, sai suka wayi gari suka zamo gawarwaki matattu gaba ɗaya. Ka allam yaghnau fiha, suka zama matattu a cikin gidaddajin su. Ka allam yaghnau fiha, kaman ba su taɓa wadatuwa ba a cikin wayannan gidaddaji da gari nasu. Yaqulu alquran asbahu mayyitina halaka, ma'ana Qur'ani yana ce mana suka wayi gari mayyitina, suna matattu, halaka, suna halaka. Allah ta'ala ya tsare mu da abin da ya faru da su. Wannan shine ƙarshen labarin su. Za mu dakata a nan saboda zuwan lokaci. Za mu ansa wani tambayoyi ko? Na ɗauka tambaya ne. Na to ci gaba. Sai Allah ya ce
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Na'am, ci gaba.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Na wannan point guda ɗaya da ya kamata a yi bayani a kai shine akwai saɓanin malamai dangane da wa'annan mutane, mutanen Madiyan. Ana kiransu mutanen Madiyan kuma ana ce ashabul aika. Shin qaumu Madiyana wa ashabul aika mutane ne guda biyu ko kuma a mutane ne ɗaya, ma'ana al'umma ce ɗaya, illa iyaka ana kiransu mutanen Madiyan, ana kuma kiransu ashabul aika? To a nan gurin malaman tafsiri sun yi saɓani. Malai ya ce aksarul mufassirina ala anna ashabal aikati hum anfusahum qaumu Madyan. Malaman tafsiri da yawa suna da fatawan cewa anna ashabal aika, wayannan ashabul aikatin nan, su ne kansu mutanen Madiyana, wa anna da'awa almujiba ilaihim min Shu'aib da'awatu wahid, kuma da'awan da Shu'aibu ya musu da'awa ce guda ɗaya, illa iyaka ya same su ne a wurare daban-daban. Kamar ya same su a nan ya musu da'awa, suka ƙi yadda, aka halakar da wayannan. Sannan akwai gyauran wasu mutanen kuma a aika, shine ya wuce ya samu mutanen aika. Jama'a, mun gane kes ɗin? Wayannan da suka zo mutanen Madiyan, ba mun faɗi yadda suka yi ta kaya ba, har suka fita suka bar garin, suka fita bayan gari, sai suka ga wani hadari, a ƙasan hadarin akwai inuwa, suka tattaru a gindin inuwa domin ya tsare su daga rana. A nan gurin aka yi tsawa suka mutu. To a gaba a aika ɗin dukkan mutanen Shu'aibu ne, amma ba sa cikin wayannan waɗanda wannan halaka ya same su. Sai ya zamana ya wuce ya je ya samu wa'ancan mutane, ya ci gaba da musu wa'azi, yana kuma musu ishara da abin da ya faru da mutanen Madiyan. Jama'a, mun gane? Shi yasa yake cewa wa da'awatuhu da'awarsa da'awatul wahida, ma'ana kira ne ƙwaya ɗaya. A faqala lahum, sai yake musu: ya qaumi ibudullaha, ya ce ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta sai Allah nan. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kada tanqusu al mikyala, kada ku naƙashe mudu, wal mizana, kada ku naƙashe ma'auni. Wannan irin kirar da yayi wa mutanen Madiyan kenan, kuma shine kirar da ya wuce ya samu mutanen aika ko ya musu irin wannan kira ɗin. A ila ashabil aikati ay awful kaila wala takunu minal mukhsirin.
Wazinu bil qisasil mustaqim, ku cika ma'auni, kada ku kasance daga cikin masu tawaye mudu. Wazinu bil qisasil mustaqim, ku auna wa mutane kaya da adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku ɓace wa mutane kayayyakinsu. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kada ku yi tafiya a doron ƙasa kuna masu ɓarna, ma'ana kada ku yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Wa yurajjihu kasirun min al-mufassirin, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun rinjayar da cewa anna qauma Madyana, cewa mutanen Madyan, hum anfusahum ashabul kai aika, su ne kansu ashabul aika. Wa annal aikata, ita kuma aika ɗin nan, hiya shajaru almultaffu ba'dahu hawla ba'd, shine itace wanda multaffu ba'dahu hawla ba'd, wanda sashi shi ya lulluɓu da sashi. Ma'ana yana fassara mana me ma'anan aika, tunda Allah ya kira su ashabul aika. Yace aika shine irin babban itacen da ba shi da reshi, ba shi da stem. Ma'ana me stem ne? Wannan sandan itacen nan za ka samu ɗan sandan shi kaɗan ne, sai ya yi reshe ya rurrugu da juna ya kaman kurmi. Ai an gane irin wannan itacen guntu, ba shi da
Bai da kauri.
Na'am, eh.
Yana da rassa.
Wannan
Bai da Bai da kauri.
tushe ai shi ne kasan. Yanzu In nan ne tushe, nan ne saman itace, to nan me ake kira sandan itacen kenan ko sanda ne za a kira shi? To itacen da wannan ɗin ba ya da tsayi, ɗan guntu haka, Hausa ta kasa ke.
Na'am.
Tsarno.
To fa.
To wanda ba shi da ba ai tsarno kuma daban ne ai, ko shi ma tsarno ai wanda ake yin. Ok, to shi din. To jamil, to irin wannan itacen wanda sandan tsakiyar ko tsarnun gajere ne, saman shi din sai ya zama yayi ƙato, yayi duhuwa har dan tsumangu Da rassan ya faɗo yana taba ƙasa.
Ya rufe.
Malam ya ce shi ake kiran aika. To in an ce ashabul aika, mutanen irin garin da yake da yawan wannan abu, kama a ce Ɗorayi, kaga wurin da akwai ɗorawa da yawa ko yawa da sauransu. To wayannan mutane, malaman tafsir suka ce mutane ne guda biyu. Wayancan Madiyan, mun faɗi Madiyan. Madiyan a gari ne wanda yake kusa da kogi, kogin Red Sea. Duka wayannan guraren yanzu yana ƙasan Jordan ne. Da wancan Madiyan din da wannan din duka yanzu a presently yana ƙasan Jordan ne ko? A nan ne annabawan nan suke, a nan ne kuma wannan labari ya faru. Wannan girgiza da ake mana duk gaba ɗaya a wannan ne ya faru.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
A kamar yadda na faɗa, za mu dakata a nan saboda lokaci ya ta. Insha Allah gobe za mu ci gaba. An tsinkayar da ni wani bawan Allah ya kawo fi sabilillahi fitila ya ajiye a masallaci, ya rubuta fi sabilillahi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri.
Amin Allah.
Canje-canje da muka gani a masallaci gashi nan wasu sun yi, su ma Ubangiji ta'ala ya biya musu bukatunsu.
Amin Allah.
Bayan fitila ga fenti duk an yi gyararraki, alhamdulillah. Dukkan wanda ya taimaka, Allah ta'ala shi ma ya taimaka masa.
Amin.
Wanda ya agaza, Ubangiji ta'ala ya agaza masa.
Amin.
Dukkan mu masu bukatunmu na alheri, ya Allah ka biya mana.
Amin.
Waɗanda suka neme mu addu'a, ya Allah ka biya musu bukatunsu.
Amin.
Ya Allah ka biya musu bukatunsu. Ya Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya.
Amin.
Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, wa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita.
Amin. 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 Amin.
Tabarakta rabbana wa ta'alaita.
Amin.
Nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka.
Amin.
Akwai wannan yaro Shu'aibu, waye sunan shi, Shafi'u, wanda Allah ta'ala ya sa ya riga mu gidan gaskiya.
Yaro ne mai ƙoƙarin gaske wajen ibada. Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, da ƙarshe dai ya yi sanadiyarsa. Ubangiji ta'ala ya ji kansa da rahama.
Amin.
Allah ta'ala ya gafarta masa.
Amin.
Allah ta'ala ya kai haske kamarinsa.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي.